Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal. Ma'ana farin wata, kashi na 73 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Shiru ta yi ganin sun ci magani babu wasa a fuskar su. Ɗayan ne ya ce, "Yallaɓai, talaka ce fitik, ina ga bala'in talauci ne ya kwaso ta nan." Shiru Azad ya yi cikin nazari har kamar zai ce su kore ta, sai ya ce, "Baiwar Allah, kin tabbatar gidan nan naki ne?" Da sauri ta ce, "I, gidana ne. Kina da shaidu?" Ya watsa mata tambayar. Shiru ta yi, sai kuma ta ce, "Ai gobara muka yi, shine muka rasa komai." Kamar zai ƙyale ta ya tafi, sai kuma wani tunani ya faɗo mishi. Ce mata ya ta biyo shi. Aiko ta bi shi har cikin falon ƙasa, ya ce ta zauna ta jira shi. Mamaki take yanda makaho ke yawo kamar ba makaho ba. A falo ya tarar da umman shi tana zaune tana duba jarida, gefen ta kuyangi mata ne ke danna mata kafa. Zama ya gabanta ya ce, "Umma, ina tunanin mafarkinki ya kusa zama gaskiya." Ajiye jaridar ta ce, "Azad, yi maza ka faɗa min abin da ya sa ka faɗa hakan." Ya ce, "Yau wata ce ta zo tana cewa gidan nan nata ne, sai bayaniya take yi, tana ta ɗaga murya, kuma ta manyanta. Na tambaye ta ina takaddun gida, ta ce mini wai ai gobara suka yi. Kuma ba Bilkisa ba ce, kuma na tabbatar haka kawai ba za ta zo ta faɗa hakan ba in dai ba ta san inda Uncle Alhassan yake ba ko Iliyasu." Da sauri ta miƙe tsaye ka kauce ta ce, "Azad, tana ina?" Kafin ya bata amsa mata nufi sauka, a baya ya bi ta har ƙasa. Tana saka ido akan mama ta ce, "Amina." A razane mama ta miƙe tsaye, kafafuwanta suka fara rawa. Tunanin abin da za ta yi ta fara, dan ji ta yi kamar ta ruga da gudu. Idea ce ta faɗo mata a sanda Umma ta iso tana cewa, "Amina, ina kuka shiga? Haka a duniya kuka yi min wahalar samuwa. Amina, ina Alhassan yake, ina Iliyasu?" Ai da gudu mama ta je ta faɗa kanta, sai ta fashe da kuka mai ɗaga hankali. A Austin jingine yake da gadon ya zuba mata idanuwan shi, waya ce da ya saka mushi fike saya mushi a nan saboda ba a zo da wayoyin shi ba. Waya yake da shi, sai dai duk inda ta gilma idanuwan shi na kanta, ko sau ɗaya bai ɗauke ba. Magana suke akan abin da Ummi ta yi wa Abba. Dama sun jima suna suspecting ita ce ta sanadiyar mahaifiyar shi. Sai gashi ta fara ƙoƙarin fallasa kanta. Duk da yana da rikodin ɗinta da yawa da take waya da Lada akan mamin shi da shi ɗin, sai dai ba su yi tunanin har yanzu tana tare da wanda ta saka aikin ba. Amma kiran da ta yi wa Abba ya tabbatar musu ita take sake turo mutanen nan. Shahid ne ya tsaya sosai ya kuma yi mishi ƙoƙarin wurin kawar da Lada a gaban Ummi. Mai ba ta shawara yanzu an yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai da tara mai tsanani tare da azaba na har abada saboda ɓata rayuwar yara ƙanana da 'yan mata da ta jima tana yi da sunan aikatau. Duk wani shaidu Ayan ne ya haɗa, sai da ya damƙa wa Shahid ne a satin da abin ya faru da shi. Kamar ya sani, Shahid kuwa da yake abokin amana ne, duk shi ya yi kes ɗin kamar yadda Ayan zai yi. Yanzu so yake ya fara kes ɗin Ayan da Ummi, yana so ya haɗa har da mutuwar Adil. Murmushi Ayan ne ya ce, "Na gode Shahid, na gode sosai. Amma ina so na yi kes ɗin Ummin nan da kaina. Yanzu ba ta da wani tunani, ba ta da wata shawara saboda abokiyar shawarar tata ta tafi gidan yari na har abada. Ina so ka dinga bi min motsinta ta CCTV ɗin nan. Ina son duk wani information, please. Ka san wawuya ce, doluwa ce, ba ta da ƙwaƙwalwa, da kwakwalwar Ladi take amfani. Ita kwakwalwar kifi ce da ita." Ba Shahid kawai ba, har Bilkisu sai da ta dara da kalaman na Ayan. Shi ko a jikin shi da iya gaskashi ya magana. Sai da Shahid ya gama dariyar shi kafin ya ce, "To shikenan, za mu ci gaba da neman mutanen DPO. Za mu ci gaba da neman mutanen DPO ya ce an gane namba ɗin wadda ya sayi motar, sai dai Akandu ya shekara 3 da mutuwa, kuma motar bata shiga gado ba. Ajiyar zuciya sauke yana kuma kallon fuskar mutumin a ran shi tana gyara inda za ta kwanta ne saboda dare da ya dan fara. Gashi yanzu ba ta samun isasshen bacci yanda ya kamata. Yanda ya shirin ya sa ta dago, sai ya ɗan yi murmushi tare da sallama da Shahid. Ci gaba da gyara kujerar ta, shi kuwa nazari ya shiga yi. Idan ya ce baya so ya ji ta a jikin shi yayi ƙarya. Yana so su zama abu ɗaya, yana so a ce sun shimfiɗa rayuwa ta asalin ma'aurata. Ƙamshinta a koda yaushe hautsina mishi kai yake yi.
Aƙalla ya kamata su ƙara samun shakuwa ta hakan. Tunanin abin da zai sa ya kata kusa da shi ya fara. Ta riga ta ba shi abinci, ta kai mishi TV inda yake so, ta rage ƙarfin AC saboda sanyin da ake ɗanyi a garin. Idanuwan shi ne suka faɗa kan rigar sanyin shi. Mika hannun shi mai ɗauke da drip yayi da niyyar ɗauka, sai kuma ya saurin janyewa kamar ya ji zafi, ya ce, "Wash." Da sauri ta nufo shi tana cewa, "Subhanallah, sorry yaya, ai da ka faɗa min sai in taimaka maka ka saka ko?" Tai maganar tana kama hannun nashi cikin nata. Lumshe idanuwa yayi, baya so ko kaɗan ta matsa daga kusa da shi, ya fi son ko da yaushe ya ji ta a kusa da shi. Shirin sakin hannun nashi take yi. Cikin zafin nama ya fusgo ta, bata tsammata hakan bai sa ta tafi. Ya kuwa sa hannun shi ɗaya ya tarbe ta tare da juyawa da ita. Ko damuwa da drip ɗin bai yi ba, a ƙirjin shi kanta ya masauki yayin da ta ɗora hannayenta kan cikin shi, mayafin kanta ya zame, gashin ta ya bazu. Da hannu ɗaya zare drip ɗin kafin ya saka hannun shi ɗaya a ƙasan kanta, ya ɗora idanuwan shi cikin nata da ta zazzaro a tsorace. Ido ɗaya kashe mata tare da ɗage gira alamun ya aka yi. Saukar da idanuwan da ta yi tare da ɗan turo baki. Murmushi ya saki kafin ya saka yatsan shi ɗaya a hankali kan goshinta ya fara gyara mata gashin nata. Ƙasa sosai yadda muryar shi kafin ya ce, "Wannan bakin naki idan kika ci gaba da turo min shi ko?" Kuma turowa ta yi cikin gunaguni ta ce, "Ni ina ruwana, kawai ka tsorata ni, ka kusa sa min ciwon zuciya." Hannu ya sa ya toshe mata bakin, bata karasa ba, yayin da ga baki ɗaya tsoro ya ɗarsan mata a rai. Amma tuno Anti Husna ta ce kar ta sake tsoron ta ya bayyana, sannan kar ta saki ta saka mishi jikinta har sai ta gano yana son ta kuma ya bayyana mata shine yayanta da ya ɓoye mata. Tukunna za ta sake da shi. A hankali ya zame hannuwan nashi ya ɗago da idanuwanta suka kura wa juna ido. A duniya ba abin da yake so kamar idanuwan nan nata. Cewa yayi, "Yanzu a misali idan aka ce yayanki ya bayyana Azad, zaki iya auren shi kamar yadda iyayenku suka alƙawaranta?" Shiru ta alamun nazari, a zuciyarta take tunanin gwadawa. Idan ta nuna bata damu ba, ba zai nuna son nata har ya bayyana kanshi ba. Sai da ta kalle shi kafin ta ce, "I, saboda zaɓin abbana ne, kuma shi ma yayana ne mai matuƙar kirki. Da auren nan namu na zama ne har abada zan iya ce mishi ya haƙura, amma." Katse ta yana lumshe idanuwan shi da suka sauya cikin 'yan sakanni ya ce, "Ya isa haka, shikenan zaki iya zuwa ki kwanta." A hankali ta kura mishi idanuwanta da har sun cika da hawaye cikin rashin gane alƙiblar shi ta sauka daga gadon. A sanyaye har ta juya sai kuma ya riƙe hannuwanta. Juyawa ta daidai lokacin hawayen idanuwanta suka zubo. Rintsa idanuwan shi kafin ya janyo ta ta dawo gadon. Ya rungume ta sai kuwa ta fashe da kuka. Kukan da yake jin shi yake kuma jin zafin shi har ƙasan zuciyar shi. Zuwa yanzu tunanin fallasa sirrin zuciyar shi yake a gare ta ba tare da sanin ta sani ita ɗin ba. Ita a ganin ta soyayyar da baya mata ne yasa yake so ya ji ko za ta auri Azad. Ai kuwa ta a jikin shi tana shashshekar kuka har bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciyar sosai shi ma ya gyara tare da ja musu bargo. A haka shi ma bacci ya awon gaba da shi. Haba Amina, ki yi magana mana, kin tsaya kina ta kuka tun ɗazu. Dan Allah ki faɗa min abin da ya same su. Na neme ku na rasa, ina Alhassan? Ta ce hanci ce da hijabin jikinta cikin shashshekar kuka ta ce, "Ba zan so wani abu ya same ki ba kamar yadda ya sami Iliyasu. Shi yasa nake tsoron faɗa miki abin da ya faru." Azad ne da ya riƙe hannun mahaifiyar shi jin yadda ta ruɗe ya ce, "Please ki ƙarfafa zuciyarki mana, me ya faru ne?" Share fuska ta ta ce, "Mummunan ibtila'i na gobara muka gamu da shi. Mun rasa komai, mun rasa Alhassan, Aisha, Bilkisu da kuma Zainab da ta kwana tare da Bilkisu a ranar. Umma Hadiya ta rasa kafafuwanta sanadin gobarar, yayin da Iliyasu ya samu paralysis saboda abin da ya faru." Maganar ta ce ta tsaya jin faduwar Umma daga kan kujera. Ihun sunanta Azad da shi ma hankalin shi ya mummunan tashi ya fara, hakan ya janyo hankalin Jakadiya da kuyanginta da gudu suka shigo. A ruɗe suka ɗaga ta zuwa mota saboda an ta watsa mata ruwa amma bata farka ba. Direct asibiti suka wuce aka karɓe ta a emergency. A bakin ɗakin Azad ya zame ya zauna ƙasa yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati."
Hawaye yake zuba mishi, duk wannan wahala da neman su da suke sha, ashe ba za su samu labari mai daɗi ba. Baya fata a ce hawan jinin Umma ne ya tashi. Ba zai iya ɗauka ba, da wanne zai fara jiwa, zai kirawa, zai faɗawa. Ƙarar wayar shi na uku ne ya samu nasarar da shi daga tunanin da ya tafi. Da sauri ya zaro. Baya gani so bai san waye ba, ɗagawa kawai ya kara a kunne. Cikin tashin hankali murya abban shi ya daki dodon kunnen shi yana tambayar me ke faruwa, me ya samu umman shi. Zubar hawayen shi ne ya karu, tabbas maganganun mama sun yi mummunar da kashi. Domin kuwa shi kukan ma ya kasa, wannan wani irin ibtila'i ne da mama ta ambata musu, dole ya ɗaga mata hankali. Bayani yawa abban nashi nan take ya ce yanzu zai bar Cameroon, zuwa jimawa zai gan shi a Najeriya. Ya tsaya tsayin daka har zuwa isowar shi, ya karɓe shi, ya tarbe shi, kai kawai ya iya gyaɗawa kafin ya zame wayar domin jin motsi da ya kusa da shi. Waye? Amina ce, mama ta furta. Hannu ya sa share hawayen fuskar shi ya ce ina sauraron ƴan uwa, ina sauraron ki, ina ƴan uwana suke? Murmushi ne kwance akan fuskar ta kafin cikin wata irin murya ta ce ‘'Yan uwanka suna can, sana'ar abincin da nake yi shi ya taimaka mana na sama mana wani gidan haya muke zama. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, su kuma Allah ya ba su lafiya. Da amin ta amsa tana murmushi wanda sai mai ido ne zai iya gane murmushin da take yi. Ke Zahira, Zahira, Anti Sa'adatu take kiran Zahira da ta zabga tagumi. Zaune a falanta, da dukkan alamu Zahira ta fara la'asar ganin irin yadda aka tafi da Ayan. Ga har yanzu ita bata ji daga gare su ba. Tunanin yaranta kuma ya fara damunta. Yawan wa'azuzzuka masu firgitarwa da Anti Sa'adatu take saka mata sun fara bata tsoro. Gabaki ɗaya ta yi wani iri haka kawai sai ta tafi tunanin irin rayuwar da take a kai. Haba Zahira, ina ta miki magana kamar ba kya falon. Tun fa daga ɗaki nake aikin kiranki har na iso nan, amma baki sani ba. Kuka ta fashe da shi, da sauri antin tata ta zauna gefenta, ta rungume ta tana furta subhanallahi. Zahira, me ya faru? Cikin kuka ta ce anti, me yasa tun can Allah bai turo ki rayuwata ba? Na fara tsoro anti, wallahi na shiga rudani. Ya zan yi yanzu? Anti Sa'adatu ce ta ce kar ki sabo mana my baby. Tun da matan ina rayuwarki, ko kin manta ni gwaggwanki ce? Na faɗa miki, na kuma na faɗa miki kowane ɗan adam ajizi ne, yana laifi. Idan ya gane kuskuren shi ya tuba, tuba na gaskiya, Allah zai yafe mishi. Sai dai idan har laifin tsakanin shi da bawa ne, idan bai nemi yafiyarsu ba, Allah ba zai yafe mishi ba. Anti, wannan laifin ban yi tunanin Ayan mai yafe mini shi ba ne. Wallahi kishinsa zai kashe ni in na tuna yana can tare da wata matar, ji nake kamar zan yi hauka. Anti, ki taimake ni ki saka baki Abu ya tura ni wurin shi ko hankali na zai kwanta. Abu ne da ya sanyo kai falon ya ce har yanzu da sauran ki Zahira, ke damuwar ki ma miji na hannun wata ne, ba kya tunanin yaran da kika bari har da mai shan nono kika yi mishi yayin dole ko? To bari ki ji, wallahi la'azim Zahira, ba za ki je can ba. Sai idan Ayan da kanshi ne ya buɗe baki ya neme ki. A garin ki mutu da kishin, a gara ki mutu da kishin shi, shashasha kawai, tashi ki bani wuri. Miƙewa ta tana jan hanci ta fice daga ɓangaren Anti Sa'adatun. Anti Sa'adatu ce ta ce haba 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 Your Excellency, yarinyar nan fa ta fara gane kuskurenta. Amma bai kamata ka ci gaba da hantararta ba, da wanne za ta ji? Ya kamata a riƙa yi mata nasiya tare da lallashinta, sai ka ga ta koma kamar ba ita ba. Cike da son kauda magana saboda ko shi Zahira ta fita mishi a rai. Ta yi wauta da yawa, ta wurin kanta kuma ya hana ta jin wa'azi da nasiya. Cewa yaƙin kuwa yi magana can da Baba Galadima? Tana ajiye mishi ruwan da ta ɗauko mishi ta ce wallahi na manta. Na kira shi, da ya ɗaga yake ce mini zai neme ni daga baya, yanzu suna shirye-shiryen tarbar sarkin Yawunde ne. Da zuwan zai zo musu a bazata, matar shi ba ta da lafiya a nan Yola, idan ya nutsu zai kira ni. Abu na kurɓar ruwa ce to zuwa zai yi, ina fatan dai ba matsala ba ce. Shiru yayi, wani abu na dukan mishi a zuciya, da sauri ya ce sarkin ina kika ce? Ta ce na Yawundo. Da mamaki ta gaya mishi magana ganin yadda ya waya shi ya zaro yana cewa alhamdulillah, komai ya zo da sauƙi.
Bai rufe baki ba aka ɗaga, yana murmushi da sakakkiyar fuska suka gaisa. Kafin ya ce da Babba, dama fa ta samu, gwaggon yarinyar nan amarya Ayan ba lafiya, tana can cikin Yola, yanzu haka mijinta ke shirin sauka. Cikin tsantsan farin ciki mara misaltuwa Babba ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya bata lafiya, yanzu za mu shirya zuwa Yola. Da Abubakar da Usman za mu dinga magana, duk yanda ake ciki zaka ji. Nagode, nagode Ahmad." Cikin fara'a jin yanda ya sa tsohon farin ciki suka yi sallama. Nan ya dan ba Sa'adatu labarin Bilkisu sama-sama. Ita ma kuwa ta ji matuƙar daɗi na kasantuwar ta silar haɗa wannan yankakken zumunci. Mutanen ƙwarai kenan, wasu sai dai su taya ɗiyarsu kishi, sai su fi kowa baƙin cikin jin wannan sako. Allah ka ba mu zuciya mai kyau, ka tsare mana imanin mu, amin summa amin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.